Al'umma daban-daban na ta jujjuya maganar da fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wato Ado Gwanja, ya yi. Mawaƙin da ya yi ƙaurin suna.
Danna subscribe da ƙararrawa.
Ado Isa Gwanja ya bayyana cewar saƙonsu yana ishewa fiye da na malamai. Kamar yadda ya bayyana, ya ce ana yarda da mu, ana kallon mu, kuma ana sauraron mu fiye da yadda ake wa malamai. Saboda yanzu al'umma sun fi karkata ga harkar nishaɗi fiye da jin wa'azi. Saboda haka mafita kawai shine a daina kyamatar harkar fim, malamai su shigo ciki domin a musulantar da harkar yadda za ta dace da addini da kuma al'adarmu, in ji shi. Gwanja ya ƙara da cewa haka ilimin boko malamanmu na wancan lokacin da kuma mutanen kirki suka dinga kyamatarsa, aka bar harkar a matsayin kafirci, sai ya zamana mafi yawan waɗanda suka ilimin a wancan lokacin ba su da ilimin addini, gashi yanzu su suke mulkar al'umma. Haka ma maganar Film Village, maimakon a bari a yi shi a Kano, in ya so a shigo da malamai da Hisba cikin lamarin gudun kar a dinga wani abu da bai dace ba, amma sai aka hana gaba ɗaya. To idan aka yi shi a wata jihar da ke makwabtaka da Kano fa, kaga abin da ke gudu dole sai ya faru. Maimakon a yi shi a Kano a musulantar da shi, kaga aka yi shi a Kaduna ba za a musulantar da shi ba, kuma dole zai shafi 'yan jihar Kano, in ji Gwanja. To dama dai wasu al'ummar suna kallon shi wannan fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood ɗin, wato Ado Gwanja, ya fuskanci ƙalubale kala daban-daban, kamar irin abin da ya afku tsakaninsa da iyalinsa da kuma irin waƙoƙi da yake yi. Wasu suna ganin kamar hakan bai cancanta ba, duk da dai shi ya faɗi cewa kafin wai a san su. Ga dai abin da Ado Gwanja ya bayyana cikin waƙarsa mai tashe a yanzu, wato War. To kun ji fa. To amma duk da haka wasu al'ummar suna kallon cewa ba ta wannan sigar ya kamata i biyo ba. A baya dai idan ba a manta ba, akwai hukumar da ta tsananta wajen tace fina-finan Hausa, wadda mutane suka tarwatse, wasu suka koma Kaduna, wasu Jos. Tun daga nan aka samu barakar shigowar wasu daga cikin ɓangarorin da ake ganin bai dace ba, kuma harkar ta kai ta kawo, wadda a yanzu ma gashi kowa ya zama darakta, kowa ya zama furodusa. Yarinya tana ɗakin su a gidan mahaifiyarta za ta iya yin abin da take so ta ɗora a kan shafin na social media, wato dandalin sada zumunta, musamman TikTok. To, ko dai ya za a yi, dole ne sai masu ilimi sun shigo wannan sana'a ta fim da kuma waƙa domin tantancewa da tacewa da zaƙulo abin da ya fi cancanta a yi fim a kansa.
Danna subscribe da ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.